45, wanda ya daidai da 14 ga watan ɗaya na shekara ta 2024. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi domin tunatarwa da ilmantarwa da faɗakarwa ga ya kawo kanmu da kuma 'yan uwa musulmi. Har yanzu dai muna cikin babi mai bayani akan sallar jana'iz, wadda yau za mu tashi adadin kabar da ake yi. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التكبير على الجنائز. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي للناس في يوم الذي مات فيه، وخرج بهم إلى المصلى فصف بهم وكبر أربع تكبيرات.
Na'am, a wannan hadisi na Abu Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na annajashiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi juyayi mutuwar wani sarki da ake kira sarki Najashi, sarkin Habasha, sarki mai adalci, wanda lokacin da gallazawa ta yi gallazawa ga musulmi a lokacin zamansu na Makka, zaman farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci su da su yi hijira zuwa wannan ƙasa ɗin ta Habasha a wajen wannan sarki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a zalunta mutane a ƙarƙashin shi. Shi sarki ne mai adalci, kuma haka aka yi, suka yi hijira a wajensa kuma suka zauna lafiya lau ba tare da tsangwama ba, suka kubuce ma irin azabar da ake azabtar da su a garin Makka. Wannan sarki ne a hankali a hankali ya karɓi musulunci, ya musulunta. Bayan haka sai mutuwarsa ta zo, mutane sun yi hijira sun bar garin shi saboda mafiya sun koma Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina sai ya ji rasuwarsa. To abun ya kada shi, ya yi juyayin mutuwarsa. Juyayin mutuwa in babu yi kuwa da kowa da ihu da sauran irin wannan abubuwan na jahiliya babu damuwa, ana yi. Mun gane, domin nuna damuwa. Amma in aka san haka ne to ba a yi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi juyayin wannan bawan Allah, wannan sarki ne. Fi yawmin allazi mata fihi, a ranar da ya mutu a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san wannan ta hanyar wahayi. Wannan yana cikin alamatin nubuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi annabi ne, ba haka bai iya sani daga Habasha yana Madina, saboda ba lokacin communication irin wannan zamanin da muke ciki ba ne. Sai ya sani kuma ya juyayin abu. Wa kharaja ila al-musalla, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fita zuwa wurin da ake yin sallah wajen masallacinsa. Fa saffa bihin, sai saffa, sai sahu tare da sahabbai. Wa kabbara arba'a takbirat, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kabbara guda huɗu kamar yadda ake yanzu a sallar jana'iza. Dama wannan babi mun faɗi, babi ne mai bayani akan kabbara nawa ake yi a wurin sallar jana'iza. Yanzu kabbara nawa muka ji Annabi yayi salawatullahi wasalamu alaihi? Kabbara huɗu. To su ake yi a wurin sallar jana'iza. Sannan mun fa'idantu da cewa kuma ana yin salatul ghaib. Ana yin mi? Salatul ghaib. Idan mutum ya mutu wani wuri, kai kana wani wuri, to ana iya yi masa saboda muhimmancinsa, ana iya yin sahu sai a yi sallah ana da niyyarsa da sunansa. Mun gane? Wannan shine salatul ghaib. Malikiya sun ce makaruhi ne, sun ce wannan hususiya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ga alama malikiya ne na baya suka faɗi haka, domin ga Imam Maliki ya ruwaito hadisin ana salatu ghaib ko? So mala'iku ake cewa ko malikiya ne na baya baya, to suka ce hususiya ce ko kuma makaruhi ne ko wani abu kamar haka. Wannan hadisi hadisi ingantacce ne, Bukhari, Muslim da Ahlus Sunan da sun fitar da wannan hadisi din. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف أنه أخبره أن مسكينة مرضت فأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بمرضها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعود المساكين ويسأل عنهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ماتت فآذنوني بها. فخرج بجنازتها ليلة، فكرهوا أن يوقظوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبر بالذي كان من شأنها، فقال: ألم آمركم أن تؤذنوني بها؟ فقالوا: يا رسول الله، كرهنا أن نخرجك ليلة ونوقظك. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى صف بالناس على قبرها وكبر أربع تكبيرات.
Na'am. A wannan hadisi na Abu Umama, sunansa shine As'ad bin Sahal, wasu kuma suna cewa Sa'ad bin Sahal al-Ansari al-Ausi, Abu Umama. Annahu akhbarahu, wato ya ba Ibn Shihab az-Zuhri labari. Mun gane ko? Domin almajirinsa ne, yana rawaita hadisai gare shi Ibn Shihab az-Zuhri. Annahu akhbarahu anna miskina maridat, wato shi As'ad bin Sahal ya ba Ibn Shihab az-Zuhri labari cewa akwai wata miskina. Nabi Alaihi sallallahu alaihi wasallam yana da masakini wanda yake ziyarar su masu rauni a Madina. An ce wannan a awali take. Maridat, wannan miskina din ta yi rashin lafiya. Fa ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi maradiha, sai aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin cewa wannan wance ba ta da lafiya. Aka sanar da shi. Qala wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqudu al-masakin. Alhali kuma yanayin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yana zuwa dubiya, yana gayar da marasa lafiya. Wato wannan shine shugabanci. Masu kwari da masu rauni duka waɗanda kake shugabanta, ka kula, ka bincika yanayinsu kuma ka ziyarce su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Wa yas'al anhum, kuma Annabi yana tambayar ina wani, ya su wani suke, yakan tambaya. Fa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idza matat fa azinuni biha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga musu cewa to tunda ba lafiya, ya ji ganin ta, ya ce in dai wani abu ya faru, idan ta mutu, to da Allah a sanar da ni. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a sanar da shi idan ta mutu. Fa khurija bi janazatiha laylan, to matan nan kuma sai ta rasu. To sai aka fita da jana'izar ta da dare. Fakarihu an yuqizu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi kyamar su tashi Annabi sallallahu alaihi wasallama a dare haka. Dare yayi, suka ce kai, bai kamato mu je mu tayar da Annabi a irin wannan dare ba, kawai mu je mu yi mata sallah mu rufe ta. Mun gane? Falamma asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akhbara billazi kana min sha'aniha. Lokacin da aka waye gari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya waye gari, so washe garin sai aka sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ko yayi wa matar nan cikawa jiya da dare. Aka sanar da shi abin da ya faru. Faqala alam amurukum an tuhsinuni? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ashe ban hore ku cewa ku gaya mini, ku sanar da ni ba, biha, da sha'aninta, idan wani abu ya faru na ce ku sanar da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu damuwa akan aikin da suka yi. Saboda haka yake cewa ashe ban gaya muku a sanar da ni ba idan akwai wani abu ya faru? Faqalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, karihina an nukhrijaka layla, mun yi kyamar mu fitar da kai a irin wannan dare, a dare yayi dare ne, saboda haka muka ji tsoron kada mu je mu tashe ka da irin wannan dare, wa nuqizaka, mu tashe ka. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta saffa bin nas ala qabriha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu je, dalloni ala qabriha, mu je ku nuna min a ina take. Sai aka je aka nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga kabarin ta nan. Wa kabbara arba'a takbira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kabbara huɗu. Mun gane? Yayi kabbara ɗaya yayi karatu, kabbara biyu yayi salati, kabbara uku yayi addu'o'i, kabbara huɗu sai ya sallama. Mun gane? Wannan shi ake yi, amma wurin Malikiya ba a karatu a sallar jana'iza, babu karatu a sallar jana'iza.
Sai dai addu'o'i. Saboda haka suke cewa alhamdulillah allazi amata wa ahya. Mun gane har zuwa ƙarshen wannan addu'a ne. To wannan hadisi ma ya nuna mana me? Ababe da dama. Ya nuna mana kabbara dai guda huɗu ne ake yi. Sannan ya nuna mana ko an rufe mutum ana yi mishi sallah, ko da an rufe shi. Idan mai falala ya zo yakan je a wurin kabrin ya kabbara da wanda suke tare da shi, sai a yi mishi sallah, ko da an yi mishi sallah. Idan dai mai falala ne, shugaba ne, to babu damuwa shi ya je ya masa sallah. Mun gane ko? Kuma wannan ya nuna mana ko a dare babu damuwa a rufe mamaci da daddare, babu illa, babu damuwa. Komai dare ana iya rufe shi idan mutane suna iya, in ba su iya su jira washe gari su je su yi. Sai fa idan akwai damuwar cewa zai canza, to wannan koya dare yake kawai a haƙura a je a kai shi a wuri. Wannan shi ne. Sai dai wannan hadisi kamar yadda muka gani hadisi ne mursal, domin shi Abu Umama wanda muka ce sunansa As'ad bin Sahal, shi bai riski Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma dai ya tabbata an haife shi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma bin Hajar ya ce lafar ru'ya, har ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar haka ya ce. Amma duk da haka dai mafi yawa sun tafi, domin wasu sun tafi kan cewa sahabi ne, amma mafi yawa sun tafi cewa tabi'i ne, domin bin Hibban har ya lissafa shi cikin sahun sahabbai a cikin littafinsa As-Siqat, amma daga baya kuma ya dawo da shi cikin tabi'i. Mun gane ko? Saboda haka akan haka kaga hadisi ne mursali. So saboda haka abin Shahabu yake yau yawan ruwaya gare shi. To amma wannan ruwaya ita ce mursala, amma hadisin ya inganta a wasu ruwayoyi, yana da shawahid. Misali Buhari ya ruwaito wannan, Muslim ya ruwaito, Ahlus sunan sun ruwaito daga ruwayar Sabit al-Binani an Abi Rafi an Abi Huraira, sun ruwaito wannan ruwaya. Kaga wannan ruwaya ta zama mai mausuliya, saboda haka hadisi ya inganta min turuqi. Mun gane ko? Amma wannan ruwaya ta Malik ita ruwaya ce mursala. Na'am.
حدثني عن مالك أنه سأل بن شهاب عن الرجل يدرك بعض التكبير على الجنازة ويفوته بعض، فقال: يقضي ما فاته من ذلك.
حدثني عن مالك أنه سأل ابن شهاب عن الرجل يدرك بعض التكبير على الجنازة ويفوته بعضه، فقال: يقضي ما فاته من ذلك. إمام مالك يا تنبي ابن شهاب الزهري. Mun gane abinda ake cewa ko malami da malaminsa. Imam Malik shi yake da Muwatta, kuma imam ne min a'immatil arba'a al-mujtahidin, amma duk da haka yana tambaya ga abin da ya shige masa duhu. To saboda haka yayi tambaya daga Ibn Shihab az-Zuhri. Mun gane, ya tambaye shi ya ce anar rajul yudriku ba'da takbir, menene hukuncin mutumin da ya zo sallar jana'iza, ko da ya zo an yi wasu kabarbari amma ba a yi wasu ba, kila ko da ya zo an yi kabbara biyu, tsoron kabbara biyu, to su ya samu sai aka sallama, to menene hukuncinsa? Faƙala ya ƙazi ma fatahu min zalik, sai ya ce a sai ya rama abin da ya kuɓuce mai daga haka, shine fatawa. Kuma wannan sau da yawa yana faruwa, ko da ka je an yi kabbara ɗaya ko biyu ko ma uku, sai ka riski ɗaya ko ka riski biyu ko ka riski uku, to wanda za ka yi ta hudun sai ka cika da kanka a tsayen da kake, sai ka sallama. Abin da mutum zai yi kenan. Mun gane wannan hukunci ko? Idan ka riski ko nawa ka riska, wanda ka yi missing to za ka yi shi, sannan sai ka ce assalamu alaikum. Ko da za ka yi sauri-sauri sai ka yi shi kamin su ɗauki gawar, ka yi sauri-sauri sai ka yi shi, ko sun ɗauka dai ka isuwa sai ka sallama. Wannan shi ne hukunci. Na eh ana me? Ya ce me?
Addu'o'in da ce ana yi.
Eh, ana yi. Ana yi in ba su da tsawo sai ka gajarta, sai ka yi taƙaice haka. Shi ne.
Na.
ما يقول المصلي على الجنازة. حدثني يحيى عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبيه أنه سأل أبا هريرة: كيف تصلي على الجنازة؟ فقال أبو هريرة: أنا لعمر الله أخبرك، أتبعها من أهلها، فإذا وضعت كبرت وحمدت الله وصليت.